Alfarma kamar yaya?
Ba wai wulaƙanta ki miki ba. Za ka samu kuɗi mai nauyi wanda za ka biya bukatunka.
Gaskiya ni kaina abin da nake tunani kenan.
Ka je ka yi alwala ka yi sallah, ko baka ji kiran sallah ba?
Waye baka izini kuma dan me zaka fita da ita?
Mama na tambaya.
Kafin kika zo kika same shi ka aure shi. Saboda haka wallahi za ki sani.
Kina nufin har mahaifiyar shi?
Amma dan Allah ki sa baki, ko ba a samu abin da nake so ba a bani wani abu.
To wai shin Kamal, me yasa ba za a ba da cigiya ba?
Jamila nake, Jamila nake.
Ka san kowace tasha suna da gurin suke aje fasinjojin da suke ɗauka. Shi ne nake so na ji wacce tasha ka kai Sabitu ya hau mota.
Haka ne, amma gaskiya ba a tasha na kai shi ya hau mota ba. Ba yadda ban yi da shi ba akan mu je tasha ya hau mota, ya ce a'a sauri yake yi. Mu je kawai irin gidajen mana da motoci ke fakin masu sauri nan kawai su hau mota su tafi. Ni na sauke shi gaskiya. Nan kuma ya hau motar a gabana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akan titi.
Ka gani, shi yasa kowane lokaci ake so mu ringa bin ka'ida. Ka ga da a tasha ne za mu san yadda suka ɗauke kuma da gurin da suka sauke shi. Ka ga yadda neman zai zamo mana da sauƙi. Amma yanzu ta ina za mu fara? Waye san su waye suka ɗauke shi ko kuma motar waye kuma a ina ya ajiye shi? Ko dan saboda lafiya ya kamata mu daure mu ringa haƙuri muna zuwa tasha muna hawa mota. Anya ba gurin 'yan sanda za mu je ba? Kaga wannan abokin nashi yana cikin zargi fa. Zargi kuma kawu. Ne, da gaske. Inna,
Na'am.
Dole 'yan sanda fa sai sun gayyaci abokinsa Kamal.
Amma dai ba kama shi za su yi ba ko?
Allah masani. Kin san kuma yadda binciken 'yan sanda ke daga tushe suke farawa. Kuma in dai za su fara daga tushe to dole Kamar ba su ya shiga ciki.
Subhanallahi, subhanallahi.
An dai samu matsala.
Gaskiya fa bai kamata mu bari 'yan sanda su kama shi ba, domin yaron nan mutumin kirki ne, tare suka yi karatu fa. Kuma kaga shi ya ja shi wajen da suke sayar da motoci don ya dinga samun wani abu. Kaga bai kamata don wani abu ya samu mu yadda su kama shi ba.
Ba lallai su kama shi ba, kuma na san za su saurari bayanai daga bakinsa.
Wannan al'amari bai yi daɗi ba, ni dai ba na goyon bayan a kai shi wajen 'yan sanda.
In dai za mu san yadda za a same shi, ai aje ba aibi ba. Kuma wannan rayuwar da ke gani inna ba a yarda da mutum ba. Kuma ba a yabon ɗan kuturu inna sai ya girma da yatsa.
Abin da baka yi tsammani ba shi yake faruwa, kuma abin da baka yi tunani ba shi yake yiwuwa.
Duk da haka ni ban yadda a kai ga 'yan sanda ba, domin za a ji kunya ba.
To me ya kamata a yi akan wannan?
Saboda me inna za ta hana aji?
To ta ce idan an je za a ji kunya.
Gaskiya ba zai yiwu ba Najib. Maganar kawo gaskiya ce. Wallahi mutum ba shi da tabbas. Ni ma na kawo zargin haka a cikin raina.
Ta ce dai kada a ji.
Najib, mu je in ga kawo.
Idan mun je ki ce da shi ne.
Zan roƙe shi ya roƙi inna ta bari a je gurin 'yan sanda, akwai matsala fa.
Kada ki ga yadda kawu ya dinga bata baki kan cewar aje wajen 'yan sanda, amma in ta dage kan cewar ba za a je wajen 'yan sanda ba.
Ni ban san me yasa inna ba ta so a je gurin 'yan sandan nan ba. Wallahi tun jiya ban sa komai a bakina ba.
Wallahi inna maganar kawo gaskiya ce, ya kamata a kai wa 'yan sanda labarin nan saboda su za su san hanyar da za su samo shi.
A'a, gaggawa aikin sheɗan ne. Daga ba a ga mutum ba kwana ɗaya sai a ɗau magana a kai wajen 'yan sanda. Kuma yanzu idan ya riga ya fito fa, aikin ga mun ji kunya ko?
To amma in
A'a, Jamila, a yi haƙuri. Ba ma san abin da za a yi mu zo mu ji kunya daga baya. A yi dai yi haƙuri.
Me yasa inna za ta yi haka? Gaskiya ban ji daɗi ba na ji.
Ki yi haƙuri Anti Jamila, ki daina kuka haka. Mu bari mu gani zuwa jimawa, in Allah yadda ina kyauta zaton inna za ta yadda, za ta amince a kai hukumar 'yan sanda.
Sai da na ce Safi kai ya yi tafiyan nan. Amma aka yi min ca a kai, aka ce ban da haƙuri. To gashi abin da yake faruwa yanzu.
Ki ƙara haƙuri Anti Jamila. A yi haƙuri.
To idan ba kai ma 'yan sanda maganar nan yanzu ba, sai daga baya a zo a ce za a kai musu maganar nan. Ba lallai su amince ba.
Ki yi haƙuri Anti Jamila, insha Allahu za a gan shi. Allah ya bayyana shi kuma. Shi ne addu'ar da za mu ta yi.
Wai ke Jamila, wai me ke damun ki ne iye? Eh, me ke damun ki? Duk sanda kike ma mijinki kin kai yanda mahaifiyarsa take son sa ne? Eh? Ina ce nan dan uwanki idan yayi tafiya sai mu kwana 3 ba mu yi magana da shi ba. Ai sai dai wani abu ya faru sannan za a kira mutum ko? Tunda kika ji shi wai alheri ne, lafiya ne ko ta kawo haka.
Mama, ai halin da ake ciki yanzu shine abin tashin hankali.
Wani hali ake ciki? Kalli yanda kika rame kika lalace. Hakan ki zo ki ma kanki asara, ƙwarsa ta zo ta kama ki. In ki ƙwarsa ta kama ki kika sani. Ina matan da suke tafiya mazan su su mutu su kwanta su mutu su basu fa. Su ma ashe sai su mutu saboda mazan sun kwanta sun mutu ko? Bare ke da kike sa ran cewa mijinki zai dawo ko yau ko gobe ya zo ya same ki? To bari an gaya miki, in akwai wani abin da kike so da baki da shi ki gaya min sai a baki. In ma babu sai in sa wanki ya zo ya kawo miki shi har gida.
Ina buƙatar
To tunda baki buƙatar komai ki tashi ki koma ɗakin ki. Tunda mahaifiyarsa ta ce zai dawo, zai dawo ne in Allah da ba abin da zai same shi. Kina kyakkyawan zaman ki zaki ga mijinki ya ki tashi ki fita bani wuri.
Jamila nake, Jamila nake. La ilaha illallah, Rabbi maliki Allah, agaje ni ya Allah, agaje ni sarki na. Ina wahala, ina wahala.
Ba na son ganka cikin damuwa ko kaɗan, Najib.
Wallahi Nafisa, dole ce ta sake ganin cikin damuwa. Saboda tun abin baya damuna har ta kai ma yanzu yana damuna. Idan na ga kira sai in yi tunanin shi ne. To amma yanzu na daina ma wannan tunanin.
Insha Allahu Allah zai bayyana shi.
Amin ya Allah.
Amma me yasa ba za ku yi gaggawan sanar da hukuma ba?
Na ce ta ce a dakata, ba ta so a yi gaggawa.
Me yasa?
Wai ko zai dawo zuwa jimawa.
Allah ya bayyana shi.
Amin.
Yawwa, Baba ko ya ce in sanar da kai yana son ganin ka.
Lafiya kuwa?
Ni dai kawai ya faɗa min.
To amma dai za ki faɗa masa halin da muke ciki a yanzu, ko?
Mun yi magana da mama. Ta ce bai kamata a sanar da kai ba, amma duba da yanayin na san za ka ji daɗin magana, shi yasa na sanar da kai.
Eh, gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske, saboda ko da na ga kiran, to na san da dalili, saboda kin faɗa min tun kafin a kira ni.
To, da ya bayyana yaya.
Amin, Nafisa.
Gaskiya akwai tashin hankali.
Wallahi gaba ɗaya na rasa nutsuwata don ko abinci na kasa ci.
Kinga, nutsuwarki muke so. Don Allah da Annabi ki kwantar da hankalinki. Kar ki ɗaga kanki hankali.
Ina mamakin yadda mutane suke faɗin haka. Mutum ya rasa muryar mijin shi sannan a ce kuma ka yi haƙuri. A ina za ka samu nutsuwarka?
Nutsuwarki ake buƙata. Ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki.
Ni ko masu faɗin haka sai in ga kaman ba su damu da shi ba.
Kina nufin har mahaifiyar shi?
Ƙwarai kuwa. Sai dai ta faɗa amma bata kai ni san shi ba.
To. Lallai Jamila kina son mijinki sosai.
Ƙwarai kuwa. Shi ma kuma yana so na da yawa. Don ko shi ya samu kanshi a halin da nake ciki, sai ya nuna damuwa fiye da ni.
Allah ya kyauta, Allah ya bayyana shi.
Amin Habiba.
Gaskiya abu nan da ban mamaki yake. A'a.
Wai har yanzu wayar tasa ba ta shiga ne?
Wallahi ba ta shiga.
Subhanallah.
Ni gashi abin da ya ɗaure min kai. Inda da ka jiya zuwa wani abu ya faru a hanyar Abuja, sai mutanen ko ya ritsa da shi.
Kuma gashi shi ba yaro ba, balle a ce yarinta ta hana shi a kira. Kuma shi ba tsoho ba, balle a ce rikicin tsufa ne.
Duk wannan abubuwan na yi tunanin su. To amma da haɗari yayi, duk wani labari zai iso mana cewa wasu yi haɗari a hanyar Abuja, mu bincika mu gani ko da shi a ciki.
To wai shin Kamal, me yasa ba za a ba da cigiya ba?
Wai gidan rediyo?
Eh, da kafafen yaɗa labarai kamar irin su social media da za a sa hotunansa, kaga shi ma zai taimaka.
Eh, amma da mahaifiyarsa ta ce a ɗan jira a ga wunin yau ko Allah zai bayyana shi ko kuma ya kira.
To, Allah ya sa mu ga alkhairi.
Amin amin.
Amma dai gaskiya ya kamata a sanarwa da 'yan sanda.
Za a yi hakan gaskiya.
Domin ka san sanar musu shi ma zai sa su ɗau abu da muhimmanci, su san kuma an sanar da su da wuri.
Ba damuwa, Allah ya bayyana shi.
Yau miji da ke sona babu shi a shashina, ya zamo rabin raina, ya zan yi da ruhina. Agaje ni sarki.
Ɗauka ki ci.
Ina wahala, ina wahala.
Habiba, ni fa ko kishin ruwa bana ji balantana wata yunwa.
To ya zaki? Haka zaki daure ki ɗauka ki ci.
Bana sha'awa.
To haka sai kina sha'awa ba. In ba ki ci abinci ba wallahi ulcer za ta kama ki.
Habiba.
Jamila. Dan Allah kina ki ɗau abincin nan ki ci. Ke kika ce min mama ba ta jin daɗi in baki ci abinci ba. Yanzu in ta ji labarin baki ci abincin nan ba, ya za ta ji?
Inda kika san magani haka nake jin shi.
To ya zaki? Haka zaki daure a hankali zai daina.
Gara dai shayi, bara in je in haɗa shayi.
To bari in je in haɗo miki shayi.
Ni rashin miji guna taimake ni sarki na, dan miji ya zo guna ya Allah sarki na. Ina wahala, ina wahala.
To ta ina ya kamata mu soma?
Eh to, mahaifiyarsa da ya kamata a samu a magana domin ita ta fi cancanta da ta sani.
Amma matarsa ba.
Matarsa kuma?
Kai dai Kamal ka fi kowa sanin halin matarsa. Yanzu akan mijin nan nata za ta ɗaga hankali. Kana gani waya in ta mai bata ji shi ba, za ta bi ta tashi hankalinta gaba ɗaya. Dan ita in dan ita ne bata ƙi a tashi yaƙi a garin nan ba akan ta ga mijinta.
To shikenan. Abin da ya kamata mu yanzu shine sai dan mu ce mu je mu samu mahaifiyarta ta bara dama a sanar, a faɗa wa 'yan sanda, a kuma sanar a kafafen yaɗa labarai.
Gaskiya hakan da shafi.
Allah ya samu dace. A wato ina mun yi shawara ni da Bashir muka cewa ya kamata mu zo mu same ki, ki ba da dama a sanar da 'yan sanda, a yi sanarwa ko Allah zai sa a san ga inda yake.
Ni ba na son maganar nan ta kai ga 'yan sanda. A dai daɗa haƙuri sai gobe.
Saboda me? Saboda gara a sanarwa 'yan sanda da wuri. Rashin sanar da su da wuri ina gani zai zama ga babban matsala ina.
A'a.
Ai inda muna ganin kamar sanarwar 'yan sanda zai sauƙa mana neman nasa. Ba dan komai ba saboda kin ga har yanzu shi bai kira waya ya ce ga inda yake ba. Mu kuma muka kira ba ma iya samun sa. Gara a sa cigiya.
Bai kamata ku ɗaga hankalinku ba. Ku dai bari sai gobe.
Inna kin ce a bari sai an jima, yanzu kin kuma dawowa inna kin ce a bari sai gobe.
Kai da Allah ka rufe min baki. Haba. Kamal, Bashir, ku abokanansa ne. Mu ci gaba dai da addu'a. Allah ya bayyana shi.
Amin amin.
Yanzu za ki ji daɗin cikin ki.
Ina dai sha saboda ulsa amma ba don daɗi ba.
A'a, dan Allah kin ga zauna. Zauna ki sha shayin ki, bari in je in ga ko wane ne. Zauna.
Salamu alaikum, Anti Jamila.
Me ke faruwa?
Wani direba ne ya zo ya faɗi cewar wata mota akan hanyarta ta zuwa Abuja ta yi azda. Gaba ɗaya dukkan mutanen da suke ciki suna asibitin Zaria kuma ba sa cikin hayyacinsu. Shi ne ko za a je a duba a gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah mijina.
Ko ina habibi na zo na ganka angona, babu tabbaci gona ne Jamila zo gona. Ina wahala, ina wahala.